Ɗan uwa ya yi tambaya mai muhimmanci, kasancewa ta daga Najeriya na zo, ya ce su a nan ƙasar Kamaru suna jin wasu maganganu da suke fitowa daga bakin wasu ko daga bakin wata, suna yada cewa wato Fulani ba sa shiri da Hausawa, ko Fulani suna faɗa da Hausawa, ko Hausawa Fulani maƙiyan Hausawa ne. Ana zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, ana zagin da'awarsa, ana ƙoƙarin a ƙulla faɗa da ƙiyayya tsakanin Hausa Fulani. Ya ce kuma abin mamaki, maganar Hausa Fulani su daga Najeriya suka jiyo ta, kuma sun san babu ƙabilar da take tare da juna suke zaune wuri guda zaman lafiya irin Hausa Fulani. Amma sai ga wata da'awa ana ƙoƙarin a raba tsakanin Hausa da Fulani, ana ƙoƙarin a haɗa fada tsakanin Hausa da Fulani. To nan kamar ma akwai Hausa akwai Fulani, shi yasa suka yi ƙoƙari saboda neman fitina, saboda neman tada tsaunan tsaye, suka jefo muku wannan mummunan da'awa da wannan tunani na banza mara amfani, don su haɗa ku faɗa da ku da Fulanin ku, Hausawan ku su ta faɗa da Fulani, Fulani su ta faɗa da Hausawa. Na farko dai mu a matsayinmu na musulmi ya kamata mu sani ba wani bambancin ƙabilanci a cikin addinin. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce inna akramakum inda Allah atqakum. Kada wasu su rinka izgilanci wasu, kada wasu mutane su rinka izgilanci wasu. Ba mamaki wasu da ake musu izgilanci su zama sun fi wadancan alheri. Ku daina jifan junanku da laƙuba, wani kaza ne, wani kabilan kaza, wani kabilan kaza. Babu magana kabilanci da Bahaushe da Bateri da Inyamuri da Babarbare da Bayarabe da waye da waye da waye, duka gaba ɗaya a wajen Allah inna akramakum inda Allah atqakum. Ba wanda ya fi wani. Bahaushe bai fi Bafulatani ba, Bafulatani ma bai fi Bahaushe ba. Da haka wannan da'awa ta ƙoƙarin raba Hausa da Fulani da haɗa su faɗa, da'awa ce tsinanniyar da'awa, ba ta musulunci ba. Da'awa ce ta marasa albarka da 'ya'yan da iyayensu ba su ci sa'a haihuwarsu ba. Ko mace ko namiji, duk wanda ya zo yake irin wannan da'awa, to ba mugu a cikin al'umma irinsa, kuma ba masharranci irinsa. Kuma ina faɗa ina maimaitawa, uwarsa da ta haife shi bata ci sa'ar haihuwa ba. Wannan mata da take wannan abu, uwarta da ta haife ta bata ci sa'ar haihuwa ba. In ya zama abin da za ta rinka yaɗawa a cikin maganganunta shine ta yi ƙoƙari ta haɗa faɗa tsakanin waɗannan ƙabilu, wanda ta san duk inda ka shiga a Afirka akwai Bafulatani, duk inda ka shiga Afirka akwai Bahaushe. Wani bala'i ne suke so su jawo mana, su sa mu yi ta faɗa muna kashe junanmu. Yanzu kwanan nan wani ya kira ni a Sokoto cikin dare wajen ƙarfe 3, ya ce malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a cikin Najeriya. Ya ce ga mu a ƙauyenmu mun yi noma, mun cika rumbunmu da abinci, mun yi kaza, mun yi kaza, kawai wasu sun zo sun kewaye mu, wai mu Fulani ne, duk sun bi sun kakkashe mana mutane, sun sassare mana shanu, sun ƙona mana amfaninmu. In an yi magana sai a ce mu Fulani ne. Ya ce wallahi malam sai mun ɗauki mataki, kuma Hausawa ne suka zo suka yi mana wani abu. To kaga abin da ake gudu, a cusa maka ra'ayi, a sa maka gaban ɗan uwanka bai san hawa bai san sauka ba. Yanzu Shehu Usman Dan Fodiyo a tarihin Najeriya muna da wani malamin da ya fi shi ne ko a Afirka? Shehu Usman Dan Fodiyo ba Fulatani ne, kuma yana wa'azi akan Fulatanci, yana wa'azi da Fulatanci, kuma ya kira mutane, ya musuluntar da mutane. Shehu Usman Dan Fodiyo ya yada da'awar musulunci, ba Fulatani ne, kuma ya yada da'awar musulunci a Najeriya. Sarakuna, mafi rinjayen sarakunan Najeriya a arewa gaba ɗaya a ƙarƙashin tutar Shehu Usman Dan Fodiyo suke. Kaɗan daga cikinsu, Bauchi ta Yakubu da kuke ji, A Najeriya, Yakubu almajiri ne ga Shehu Usman Dan Fodiyo, yana jikin wanda suka yi jihadi da Shehu Usman Dan Fodiyo, aka kafa Bauchi da kalmar la ilaha illallah da tutar la ilaha illallah. Idan ka je Gombe, Buba Yero, Gombe, garin Buba Yero a Najeriya, a arewa, Buba Yero almajirin Shehu Usman Dan Fodiyo, shi ya kafa Gombe. Abba ya kafa jihar Gombe. Yau jihar Gombe tana da shekara 200 da wajen 19 da kafa ta. Tashi ya je ya yi karatu a wajen Shehu Usman Dan Fodiyo, ya koya mai la ilaha illallah, ya koya mai Qur'ani da hadisi, ya kuma ba shi tuta ta sarauta, ya zo yi da'awa har aka samu gidan sarautar Gombe da Gombe gaba ɗaya. Idan ka zo nan Kamaru, ƙasar Tibati, Tibati, da'awar Shehu Usman Dan Fodiyo ta kawo sarautar Tibati a nan Kamaru. Bari ba ku tarihi ku ji, saboda wannan mata da take tsinewa Shehu Usman Dan Fodiyo, take la'antarsa, jahila mara addini, ba ta san me take yi ba, wakiliyar Yahudawa, wakiliyar maƙiya Allah, masu fada da addini, 'yar kwangila, ta karɓo dalolin tana kashewa, tana ɗora mutane akan halaka. Kuma sai an ɗau mataki akan wannan matar. Ba za mu bata ta ci gaba da gudanar da abin da take ba. Gwamnati sai ta ɗau mataki akan ta, ba za a ƙyale ta ba, saboda tana zagin addinin mu. Duk wanda zai zo ya zagi Shehu Usman Dan Fodiyo, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne, maƙiyin zaman lafiya ne. So yake ya tada zaune tsaye, ya hura wutar yaƙi tsakanin Hausa da Fulani, kuma ya nuna abin da da'awar da Shehu Usman Ibn Fodiyo ya zo yi da'awa ce ta banza. Mu ko Afirka a nan gaba ɗaya, ƙaryar mutum ya zo ya zagi Shehu Usman Dan Fodiyo kai labari, ƙaryar mutum. Yadda abin ya faru shine, akwai wani dattijo da ake ce da shi Malam Usman, shine ya zo garin Shalan. A yau Shalan tana cikin jihar Adamawa, ƙabilar Kanakuru ne. Ya zo ya samu sarkin Kanakuru yana kiwon dabbobi, kuma ya haddace Ƙur'ani. Sarkin Kanakuru a wannan lokaci ba musulmi ba ne. Ya ɗauki Malam Usman ya riƙe shi yana kiwon dabbobi, ya ce ya ba shi dama zai yada addinin musulunci. Malam Usman ɗin nan Bafulatani ne. Ya ba shi yarsa, ya ga wata a cikin 'ya'yansa mai suna Janaba, ana ce da ita Zainabu, ya ce yana son ta. Sarkin ya ce ba zan baka ba don kai musulmi ne, ya za ka aure da ba musulma ba? Malam Usman ya ce ka bani ita, zan musuluntar da ita. Ya aure ta, ya musuluntar da ita. Ita ce ta haifa masa Buba Yero, sarkin da ya gina Gombe, ya assasa jihar Gombe. Ta haifa masa Hammaruwa, wanda shine sarkin da ya je ya assasa sarautar Muri a Najeriya, a arewa, jihar Taraba, sarautar Muri. Ta haifa masa Sambo, wanda ya taho daga can Najeriya, ya taho ya zo nan Kamaru, Tibati, wanda har yau wannan sarauta su sun san alaƙarsu da Shehu Usman Dan Fodiyo. Yanzu wannan mutumin shi za zo ana zagin shi, wannan mutumin shi za zo ana la'antarsa, wannan mutumin shi za a zo ana cin mutuncinsa. To wai akwai wata ƙabila a tarihi da suke zaman lafiya tsakanin Hausa da Fulani? To bari in gaya muku, Turawa sun bi hanyoyin da za su yi su baza mu a Afirka, su watsa mu, su sabbaba mana yaƙin basasa, su sabbaba mana mu yi ta faɗa muna kashe junanmu, su zo muna yaƙi suna cinye arzikinmu na Afirka. Wannan tsibirin na ƙasar Afirka gaba ɗaya, ƙasashen Afirka, wallahi a duniya kafin ku samu guri da yake da arziki irin ƙasashen nan namu na Afirka, za ku daɗe ba a samu ba. Muna da ruwa, muna da duwatsu. Gaba ɗaya duwatsunmu a ƙasashen Afirka arziki ne a cikin zinare ne da kayan arziki. Inda za a daina man fetur, a daina komai, billahi azim muka tone duwatsun nan su kaɗai sun ishe mu ci abinci a duniya. Muna da ƙasar noma, muna da shanu. Duk wata saniya da ka gani a ƙasar na Afirka ta Bafulatani ce. Duba arzikin da duk naman da kaga ake ci, wannan tumaki da dabbobin da Fulani suke kiwatawa shi ake saya, ake zuwa ake ci. Fulani sun kafu, sun yi ƙarfin da ba za ka iya korarsu Afirka ba. Kuma an riga an haɗa aure tsakanin Hausa Fulani. Yanzu wannan dattijan da na gaya maka, Malam Usman ne shine ya haifi waɗannan sarakuna gaba ɗaya. Dukansu almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo ne suka je su aka asasa alkhairi. Yanzu idan ka je Lamidon Adamawa, nan Adamawa kusa da ku, tasirin da awon Shehu Usman Dan Fodiyo ne, tutarsa ne. Shi sa Shehu da ya zo gurin ya faɗa, gashi nan a rubuce abinda Shehu Usman ibn Fodiyo ya faɗa, ya ce: "Demen, remen, duren, jangen, demen, remen, duren." Me wannan? Ya ce ku mutanen Adamawa ku yi karatu, jangen. Ku mutanen Adamawa, duren daga durruki ne, dure dabbaji, ku yi kiwon dabbobi. In kun yi karatu kun yi kiwo, za ku samu arziki. Demen ko remen shine ku je ku yi noma, noma, kiwo, karatu. Abinda Shehu Usman ibn Fodiyo ya bar musu kenan. Sakamakon da za a shine a zo ana la'antarsa, ana zagin sa. Wannan da'awa ta cewa Bafulatani baya shiri da Bahaushe, tsakanin Bahaushe da Fulatani kaza kaza, magana ce ta banza, tsinanniyar magana mara albarka. Wakilci ne suke na makiya Allah, sun shiga rigar musulmi suna yi wa musulunci illa. In kuka bari yaƙi ya farke tsakanin Hausa Fulani, mun daina zaman lafiya a Afirka gaba ɗaya. Kuma sun karanta ne sun ga wace ƙabila ne za su haɗa ta faɗa da junanta, Afirka ta watse gaba ɗaya, Najeriya ta watse, Kamaru ta watse, Chadi ta watse, Nijar ta watse, ina ne ta watse, sai an haɗa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. Me Bahaushe yi wa Fulatani? Me Fulatani ya yi wa Bahaushe? Duka fa yana cikin wannan da'awar da aka bi. Yaranmu da suke cikin daji Fulani aka ba su makami, aka koya musu kidnapping. Saboda me? A ce ai ba Fulatani ɓarawo ne, ba Fulatani ɗan fashi ne. Alhali ba Fulatani shine mutumin da ya tashi yake da yancinsa, yake daji yake kiwonsa, bai damu da kowa ba. Ba Fulatani ba ruwansa da wutar lantarki, ba ruwansa da ruwa, na daji yake sha, ba ruwansa da riga da tsada, ba ruwansa da babban gida, ba ruwansa da kaza. A daji yake rayuwa da shi da dabbobinsa. In kaga ya shigo cikin gari, cefane yake yi. Amma sai da aka san yadda za a yi, aka shiga cikinsu, aka yaudare su, aka ba su makami, wasu daga cikinsu. Wallahi tallahi ba duk ba Fulatani ba ne mutumin banza, kuma ba duk ba Fulatani ba ne kidnapper. Ba haka suna ne neman a haɗa mu faɗa da wannan ƙabila da wannan ƙabila. Kuma duk masu irin wannan da'awa da irin wannan tunani, abin da suke so kenan sababar, saboda wai duk inda ka ga Bafulatani, Bahaushe ya haura Bafulatani. Aka ba wa yaran nan makami suka yi ta kashe mutane, aka ba wa yaran nan makami suka yi ta sace mutane. Za ka tambaya, ina Bafulatani ya samu bindiga wanda sojan Najeriya bai da ita? Kai masa aka yi, a jirgin sama aka kai masa. Wasu ne suke taimakon su, wasu ne suke ziga su, aka yi ta sawa ana zuwa ana kakkashe su a daji, ana musu sata, sai a ce ai barayin shanu sun zo sun yi kaza. Wallahi tun kafin a yi wannan harkar kidnapping din mun yi huɗuba, mun yi wa'azi, mun faɗa cewa idan gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki mataki akan kashe Fulanin nan da koransu da ake daga kiwo ba, wallahi zai haifar da wani abu. Wallahi mun faɗa, ina da wannan huɗuba sama da shekara kusan 20. Mun yi bayani a kai. Wani abu ne aka shirya, long term plan. Farkon kafin a fara kidnapping da bawa Fulani nan bindiga, zuwa aka yi da sunan barayin shanu, sai a shiga daji, sai a kore shanu 200 garke guda, sai a tafi da shi, a ce ai barayin shanu sun yi wa Fulani sata. Kaga an fara fusata su. Ba Fulatanin da yake cikin daji, ba a gina masa makarantar boko ba, ba a yi masa titin kwalta ba, ba a yi masa asibiti ba, ba a yi masa kaza ba, ba a yi masa kaza ba, ba abin da ya sani na jin daɗin rayuwa a gaba ɗaya. Yana rayuwa ne a cikin daji, kuma a matsayinsa na ɗan Najeriya yana da haƙƙi akan dukiyar da ake sarrafawa a Najeriya. Ba san jin daɗi ba, ba san walwalar rayuwa ba, ba san kayan more rayuwa ba. Duk kyautar da 'yan siyasa suke, ba sa shiga ƙauyuka suna ba Fulani. Suna rayuwarsu da shanunsu da dabbobinsu. Sannan sai aka ziga wasu, sai su je su sace musu shanunsu, sai su bunka wa rumbunansu wuta. Ba Fulatani ya yi noma, sai a je ya tara abincinsa na shekara.
Sai a je a bunka mai wuta, sai a ce ba a san su suka yi ba, unknown people, wai ba a san su ba. Ashe wata shimfiɗa ne ake za a fusatar da mutanen nan da suka fusata, aka sace shanunsu, aka kore su, aka yi ta zuga wasu jihohi a Najeriya arewa suka yi ta koran Fulani masu kiwon shanu. Sai wata jiha a Najeriya akwai gwamnan da ya ce shi jihar sa babu Fulatanin da ya tsaye mai kiwon shanu. Ka duba fa, duk ciyawar da take ciki ta Allah ta Najeriya gaba ɗaya. Shi ba Fulatani ba ɗan Najeriya ba ne? Ɗan Najeriya ne. Dan me za a hana shi ya kiwon shanu a wani daji daga cikin dajuna? Aka yi ta koran su, gudowa suke ta tafowa nan ƙasar Kamaru. Da yawa daga cikin shanunmu na Najeriya, da yawa an kori Fulaninmu na Najeriya sun dawo ƙasar Kamaru saboda akwai ruwa, akwai daji. Ƙasar Kamaru da ba ƙasarsu ba ta bar su suna kiwo, amma ƙasarsu ta Najeriya da suke da asali, suke da dama, aka kore su, kuma gwamnati tana gani ta ƙyale su. Daga baya aka zo aka ɗebi samarinsu matasa, aka ba su bindigogi, aka ce ku rama abin da ake muku. Sai su rinka tsare hanya, su kashe mutane, su sace mutane, suna fulatanci, suna karɓar miliyoyi. Shikenan sai aka ce Fulani sun zama ba kidnappers. Haka ne, suna kidnapping wasu daga cikin su tabbas, duk da ba su kaɗai suke kidnapping suke satan ɗan adam ba. Amma kun ga abin da aka yi, wallahi azimu plan ne. Kun san plan, shirya abin aka yi, aka tsara shi da wakilansu a cikin gida Najeriya, da wakilansu a ƙasashen Afirka, da wakilansu a ƙasashen Turai. Suna nan, Allah kuma sai ya yi maganinsu. Sun shirya wannan ne don su haɗa mu fada, saboda duk inda aka ga Bafulatani a yaƙe shi, a zubar da jininsa, a kashe shi. Tabbas abin da Fulani suka yi ba daidai suka yi ba, tabbas kashe mutane suka yi ba daidai ba ne, tabbas satan mutane suka yi ba daidai ba ne. Kuma duk wani Bafulatani ɗan arziki, ɗan kirki yana magana akan wannan kuma bai yadda ba, baya goyon baya. Kuma muna gaya wa duniya cewa ba duk wani Bafulatani ba ne mutumin banza, kuma ba duk wani Bafulatani ba ne kidnapper. Irin waɗannan abubuwa da ake faɗa, irin waɗannan abubuwa da ake, waɗannan da'awoyi da ake yaɗawa, wallahi da'awoyi ne da ake so a neman mana tashin hankali da rashin zaman lafiya a cikin mu. Da haka ya ku mutanen Kamaru, ku daina sauraron wannan ra'ayi, ku daina sauraron wannan tunani. Wallahi ba sa son ku. Sun san Kamaru akwai zaman lafiya, sun san Kamaru akwai kwanciyar hankali, sun san gwamnatin ku tana taimaka muku, sun san kaza ana kaza. Duk lokacin da kuka bari wani kawo muku wajen tunani na faɗa tsakanin Fulani da Bahaushe, wallahi ya kawo muku tada zaune tsaye. Kuma mun muku wa'azi, mun gaya muku zauna lafiya. Ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Kuma duk masu wannan da'awan maƙaryata ne, mutanen banza ne, ba mutanen arziki ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.